Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Aisha Mu'azu. Sauran abokan aiki muka sake dawo a shirinmu na hantsi a yau ranar Litinin 25 ga watan Satumba na shekarar 2023. Bayan labaran duniya kashi na farko, za ku ji cewa a Najeriya, al'ummar jihar Taraba sun koka kan yadda 'yan bindiga ke ci gaba da addabar su ba dare ba rana wajen yin garkuwa da mutane da tarwatsa garuruwansu. Kamar kowace ranar Litinin, yau ma za a ji shirin Zauren Matasa da Nasiru Adamu El Hikaya, inda matasa suka koka kan yadda 'yan fashin daji suka hana su shiga gonaki. Sai kuma sharhin jaridun Najeriya. Amma kafin nan ga Aisha Mu'azu da halin da duniya ke ciki.
Masu sauraro, da fatan ana shan hantsi lafiya, ga labaran duniya. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron jiya Lahadi ya ce Faransa na gab da janye jakadanta daga Jamhuriyar Nijar, sannan a cikin watanni na biyu kuma za ta janye sojojinta, biyo bayan juyin mulkin da aka yi a wannan ƙasa ta yammacin Afirka, wanda ya kai ga hamɓare shugaban ƙasar mai ra'ayin Faransa. Wannan sanarwa ta Macron na nuna alamar Faransa ta kawo ƙarshen turjiya da ta shafe watanni 2 tana yi bayan wannan juyin mulki, wanda bai sa Faransa ta janye jakadanta da ke Yamai ba, duk da umarnin sojojin da suka yi juyin mulkin cewa ya tafi. Macron ya faɗa a wata hira da kafar talabijin ta ƙasar Faransa, ba tare da yin cikakken bayani kan yadda tsarin zai kasance ba, cewa Faransa ta yanke shawarar janye jakadanta. Cikin wasu sa'o'i nan gaba, jakadanmu zai fice ya koma Faransa tare da wasu jami'an diflomasiyyar ƙasar, ya ce. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce sojojin Somaliya sun samu babban ci gaba a yakinsu da 'yan ƙungiyar Al-Shabab. To sai dai kuma ya yi gargaɗi cewa ƙungiyar ta'addancin tana iya fantsama cikin yankunan da ba sa ƙarƙashin ikon gwamnati. Da yake magana da manema labarai a Jibuti, Austin ya ce ci gaban da dakarun na Somaliya suka samu bara kawai ya ɗara wanda suka samu cikin shekaru 5 da suka gabata. A matsayin ɗaya daga cikin jerin abubuwan da Austin zai yi yayin ziyararsa ta farko a nahiyar ta Afirka a matsayin sakataren tsaron Amurka. A jiya Lahadi, Austin ya gana da shugaba Hassan Sheikh Mahmud a Djibouti. Da farko dai Austin ya gana da shugaban ƙasar Djibouti da ministan tsaron ƙasar, sannan ya gode musu da baiwa dakarun Amurka matsugunin da suka kafa sansani na Afirka da ke taimakawa dakarun Somalia a yakinta da kungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi. Austin ya ce Amurka bata ci gaba da ayyukanta na yaƙi da ta'addanci da dakarun Nijar ba, amma ta gudanar da ayyukan leƙen asiri da bincike. Gwamnan yankin kudancin Ukraine Oleksandr Prokudin ya ba da rahoton mutuwar mutum biyu, sannan kuma wasu da dama sun jikkata a wasu hare-haren jiragen sama da Rasha ta kai a Kherson da ke ƙarƙashin ƙasar a jiya Lahadi. Ya ce dakarun Rasha sun farma mazauna birnin Barisley, inda suka kashe wata mata tare da jikkata wasu mutane uku, cikinsu har da wani jami'in 'yan sanda. Wani harin sama na daban a garin Lviv kuma ya kashe wani dattijo mai shekaru 67 a duniya, a cewar Prokudin. Al'ummomin biyu suna sashen yankin, wato suna sashen Ukraine ne na yankin Kherson wanda ke gabar yamma da kogin Dnipro. Dama can Rasha kan kai hare-haren jiragen sama a birane da ƙauyuka da suka hada da birnin na Kherson daga can tsallaken kogin. To ana shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC.
Kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko daga Najeriya. Al'ummar jihar Taraba sun koka kan yadda 'yan bindiga ke ci gaba da addabar su ba dare ba rana wajen yin garkuwa da mutane da tarwatsa garuruwansu. Rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta ce 'yan bindiga sun shiga wasu garuruwa inda suka yi garkuwa da mutane kusan 21 tare da kashe guda ɗaya. Wakilin Lado Salisu Garba na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Maharan dai sun maida ƙauyukan ƙananan hukumomi guda uku zuwa huɗu a jihar Taraban sansanin su, haɗe ma da tarwatsa ƙauyuka akalla 30 ko fiye da haka a tsakanin ƙananan hukumomi guda huɗu na jihar Taraban. Kwamanda Babangida na ɗaya daga cikin kwamandodi na jihar Taraban wadda ke jan ragamar 'yan ƙungiyar sa kai wato Hunters a jihar Taraban, kuma na ɗaya daga cikin wadda ke fafutukar ganin an kawo ƙarshen wannan matsala, ya shaida mana cewar.
Da gefen Bali da Sinkani da har Kwala wajen Yaro, abun da ya kima gefen Kona duwatsun, to nan wannan wuraren ne. To amma yanzu dai cikin ikon Allah muna shiga daga yankin Bali, Sinkani, muna shiga wannan dazuzzuka. Lalle muna operation cikin ikon Allah kuma ana nasara.
Ƙauyuka nawa ne kuka samu su waɗannan masu garkuwa da mutane suka mai da shi sansanin su?
Kauyuka yanzu inda lissafa maka sun fi 30. Duk inda muka sa gaba shine kaman Kwando da garin Bakamanu.
Abubakar Sadiq da ke yankin Gamfur wadda aka yi garkuwa da ɗansa kuma aka tarwatsa yankin nasu gaba ɗaya, wadda shi ma ya sha da ƙyar akan lamarin, ya yi mana ƙarin haske sakamakon faruwan al'amarin.
Cikin garin ma suna zuwa da bindigogi suna ta yawa cikin gari, a mutane gari suna ta gudu, amma ba wanda ya isa ya zo na cikin gari, suna ta guduwa, suna ta bari gari, ya roka da kowa ma da shi kowa kwakwashe yaransa. A wannan yankin na kan gaskiya ba jama'a, kowa ma yana cikin jimamai.
Alhaji Mai Gandi Manu Kai Gama da ke zama sarkin Kai Gaman Garba Cede shi ma ya yi mana bayani tare da ƙarin haske akan yadda 'yan bindigan suka addabi yankin nasu.
Abin da yake faruwa shine wannan mutane su zo su yi depo a Garbatau is Dakashidom, sai su zo wurin mu su yi bannan, su yi abin nan. Da sun zo su yi bannan, har waɗansu ma sun shigo area na dajin wurin ne. Kasan ni kuma ina aiki da security koyaushe, na gaya musu report din har ya je wurin gwamna ma. To mu mun shirya kasa za mu yi aikin mu da mun saba yi.
SP Usman Abdullahi wadda ke zama kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba shi ma ya tabbatar da yadda masu garkuwa da mutane a yankunan suka addabi waɗannan ƙananan hukumomi guda uku haɗe ma da tarwatsa ƙauyuka aƙalla 30.
Yan bindiga suka shiga ƙauyen a garin Hamidu wanda ke ƙarƙashin Bali, inda suka yi garkuwa da mutane kusan 14, wadda aka yi a ɓangaren Daka, inda yan bindigan suka nan ma suka yi mutum guda bakwai. A yayin ɗaukan su wannan daren aka samu wani ɗan banga wadda ke ɗauke da bindiga ya fito gidan shi da ɗan shi mara lafiya da zai ƙoƙarin kai shi asibiti a cikin garin Daka, suka yi artabu da wannan bindigan kuma suka harbe shi a nan da ransa.
Wannan al'amarin matsalar rashin tsaron da ya sake dawa sabuwa a shirin Arewa maso gabashin Najeriya, musamman yankin jihar Taraba, inda masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa suka dawo da lamuran su sabo a wasu yankuna da ke wasu ƙananan hukumomi na jihar Taraba. Wani sabon salo ma da masu garkuwa da mutanen suka fitar, sukan iya turo muku lamban account na banki domin ku tura musu kuɗin fansan nasa a ciki. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Jalingo a Najeriya.
A gaida Lado Salisu Garba, har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga Aisha ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Sauyin yanayi ya haifar da wutar dajin da ta yi barna ma al'ummomin Maui da yankin Mediterranean a bazarar bana, wadda ta yi sanadin mutuwar mutane da dama tare da galabaitar da ma'aikatan kwana-kwana, sannan kuma ta daɗa janyo buƙatar samun mafita ga matsalar. Wani kamfanin ƙasar Jamus ya samar da wani tauraron ɗan adam ɗin da zai iya gano wuta daga can sararin samaniya. Sannan kuma kamfanin Microsoft na amfani da wata fasahar AI da ke iya gano inda gobara na gaba za ta tashi. An tsara na'urar ne ta yadda za ta gano matsaloli a cibiyar kai ɗaukin gaggawa da ke ba da alamar an samu matsala, inda ma'aikata za su tabbatar da ko hayaƙi ne ko kuma wata matsala ta daban. A ƙarshe, a jiya Lahadi, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gana da manyan 'yan kasuwar Amurka da masu zuba jari a yayin wata ziyara da ya kawo nan Amurka na tsawon mako guda, inda suka tattauna a kan irin damarmakin kasuwanci da ke akwai a Ukraine. Zelensky ya ce 'yan kasuwar da suka hada da Michael Bloomberg, Larry Fink da Bill Ackman duk a shirye suke su zuba jari mai tsoka wajen ganin an sake farfado da Ukraine bayan yakinta da Rasha. Shugaban na Ukraine, wanda ya wallafa hotunan ganawar tasu a Telegram, ya ce 'yan kasuwan na Amurka da masu zuba jarin sun tabbatar da shirinsu na zuba manyan jari a ƙasar, wato a ƙasar mu, da zarar yaƙin ya ƙare sannan sun samu tabbacin tsaro.
Gaida Aisha Ma'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, kafin mu kai ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai.
Oh yeah. Oh, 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 oh yeah. Oh, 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 oh yeah. Oh, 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 oh yeah. So na ƙarƙashin zuciya ne mai daɗi, ɗa mai daɗi, ɗa mai daɗi. So na ƙarƙashin zuciya ne mai daɗi, ɗa mai daɗi, ɗa mai daɗi. Ɗan ɗa mai albarka, albarkar soyayya. Ɗan ɗa mai albarka, diyar ƙwarai ribar soyayya. Ɗan ɗa mai albarka, albarkar soyayya. Ɗan ɗa mai albarka, diyan ƙwarai ribar soyayya. Na tuna wata rana ran Asabar da mai daɗi. Na kwance gida na zan huta. Da mai daɗi. Na tuna wata rana ran Asabar da mai daɗi. Na kwance gida na zan huta. Da mai daɗi. Sai na ga handset na na ringing. Da mai daɗi. Na ɗauka sai na ji Abba da Ummi na suna mini albishir na samu karuwa an haifa min da mai daɗi. So na ƙarƙashin zuciya ne mai daɗi, ɗa mai daɗi, ɗa mai daɗi. So na ƙarƙashin zuciya ne mai daɗi, ɗa mai daɗi, ɗa mai daɗi. Ɗan ɗa mai albarka, albarkar soyayya. Ɗan ɗa mai albarka, diyar ƙwarai ribar soyayya. Ɗan ɗa mai albarka, albarkar soyayya. Ɗan ɗa mai albarka, diyan ƙwarai ribar soyayya. Ranar na san na zama abba, an haifa mini ɗa mai daɗi. Ƙanne, yanne har ma abokai suna taya murnar ɗa mai daɗi. Ɗan ɗa mai albarkar so, albarkar soyayya di. Ɗan ɗa mai albarka, diyar gare ribar soyayya di. Ɗan ɗa mai albarkar so, albarkar soyayya di. Ɗan ɗa mai albarka, diyan ƙwarai ribar soyayya. Na ƙarƙashin zuciya ne mai daɗi, ɗa mai daɗi, ɗa mai daɗi. So na ƙarƙashin zuciya ne mai daɗi, ɗa mai daɗi, ɗa mai daɗi. Ɗan ɗa mai albarka, albarkar soyayya. Ɗan ɗa mai albarka, diyar ƙwarai ribar.
Madalla, har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Muna kuma yaɗa shirye-shiryen ne akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kuna kuma iya sauraron ma duk lokacin da kuke buƙata a voahausa.com. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Zauren matasa. Masu sauraro, barkanmu da dawowa sabon shirin Zauren Matasa na VOA. Da ke taɓa abubuwan da ke cewa matasan tuwo a ƙwarya da hanyoyin da za a magance kalubalen da suka hada da yaƙi da jahilci, shan miyagun ƙwayoyi, bangar siyasa, Har ma da masu shiga satar mutane. Ci gaba da zauren matasa a garin Ɗan Umaru mai yawan jama'a da matasa manoma da ke karamar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi. Matasa sun taru a zauren kamar yadda aka saba ji, inda suka koka da cewa miyagun iri sun hana su shiga gonaki da ke nesa da gari. Matasan na buƙatar ɗauki daga hukumomi don karakan ya zama barazana ga samar da abinci, yayin da janye tallafin fetur ya jefa talakawan Najeriya cikin kuncin rayuwa. Ra'ayin matasan na nuna ko dai ba za a samu yin noman yadda aka saba ba, to mutane dai akalla su samu su riƙa yin barci da ido biyu rufe. Mamakon jiya mun fara duba hanyoyin motsi ya fi laɓewa wajen kare kai daga tarkon miyagun irin maimakon zama a sunkuru don tsananin fargaba. Matasan sun hada da Isa El Usman, Yahuza Gado, Isa Babangida Dan Umaru, Muhammad Bara'u da Umar Yakubu Fama. Matasa, ku biyo ni mu shiga zauren.
BOA muryar Amerika yau mun zo da gaisuwa. Da shan Allah kuke kamar dai ciyawar nan ta kai.
A gaskiya tun lokacin da aka fara kawo ma Ɗan Umaru attack akai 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 akai, wallahi 'yan sandan nan gaba ɗaya da ka sani sun ka ruga da gudu ba su dawo ba.
To don Allah ku da kuke kusa da su, ku taimaka mana waɗannan bayanan su isa gare su.
Maganar 'yan ta'adda, ta yaya za a yi misali wanda yake bisa akuya yake zai kara da raƙumi, kana ganin zai ci riba? Ai ba wata hanyar da muke da ita wanda yake a'a har mun samu sauƙi za mu ce bari mu kamo wani. Mu yaya za mu yi ma mu samu wurin za mu ɓoye da muke? Ta ina za mu samu wurin za mu laɓe? A'a, amma samu a su wuce ba su gan mu ba. A ko yaushe su suna warkasar abin da ke cikin duniya, abin da ke bayani. Su suna ganin ba mu ganin su, suna da makami ba mu da shi. Ta yaya za mu yi mutum kare su? A'a, sai dai a'a shi ƙarfin tsari ne na Allah da ya ga dama ya tsare mu da ƙarfin addu'a da kullum Allah na jin kukan mu, shine yake ba mu dama wata na ka samu da abincin da zaka ci har ya zama to ko wani ya samu zai ya san maka. Amma ba wai dan muna da wani ainihin makami ko wani garkuwar za ta kare mu da su. A Allah ne kawai in ya ga dama ya tsare mu yake.
Wato wai Muhammad Bara'u, abinda nake faɗa, ba mamaki wata rana an taɓa yin kamar wani ƙwazo aka ce kai mutanen na yau ba za mu yadda ba, za mu je mu yi noman mu ba wanda ya isa ya taɓa mu, aka fatattaki su waɗannan miyagun irin.
To wannan dai zuciya ko ta yi yunkure ka dai mutum dai bai tuma ya faɗa rijiya ya ce kuma babu ko a ce sai ya kai hito. Saboda dai a tunanin mu kullum tsalle ɗaya ake faɗa rijiya, amma sai an yi goma ba a fito ba. Saboda haka duk wanda yake zai tunkare su to shi ya fi san abin da zai yi. Mu abin da muka ɗauka.
Isa ko ina zuwa Isa ko Yahuza ko ma waye ne yake da ya fahimci tambayar nan tawa wanda watakila ba zai razana sosai yadda Muhammad Bara'u ke cewa tsalle ɗaya ake faɗawa rijiya ba.
Idan na fahimce ka kamar Malam Umar Fama ne ke magana. Kamar idan na fahimci Malam Nasiru magana da tambayar da kake yi, kamar shin mun taɓa yin wani gangami kamar ga wannan garuruwa namu da waɗannan matsalolin suka dame mu, mun taɓa yin wani gangami aka yi haɗa ƙungiya aka ce kai yau kowa sai ya fita bakin daji an je an yi noman nan gaba ɗaya duk inda matsalolin suke a tarba ya zama sai an yi an gama. Haka yake magana ina.
Eh.
Yawwa, to gaskiya wannan baya yiwuwa ne gare mu. Abin da yasa na gaya ma ko da mun yi wannan gangamin don mun taɓa zama muka yi wannan shawarwarin na cewa ya kamata mu je. Na farko kalubalen da aka kawo waɗanda aka fi rinjayar masu ba da shawaran aje shine na farko makamansu da namu ba ɗaya ba, abun hawansu da namu ba ɗaya ba. Sannan abu na uku shine duk lokacin da aka yi wannan shuka, misali nan an sa masara, nan an sa dawa, nan an sa wake, ka san yau da gobe za su girma ne. Yawwa, kamar da nake ba da bayani na ce idan muka yi wannan gangamin muka je muka samu nasara, muka je muka yi noma muka shuka, na ce maka ka san yau da gobe shukokin da muka yi kamar irin dawa, gero, masara, waken suya, abubuwa ne waɗanda suna girma su yi duhu ba kamar kankana ba. To idan ya zama wuri ya yi duhu, su kuma suna amfani da wannan damar ne sai su zo su kwanta. Za su iya su yi sati ciki baka sani ba. Suna da fafiyanka jiran kawai suke lokaci ɗaya ka zo su kama ka su tafi da kai daji. To kaga abin har wa yau an sake koma yar gidan jiya kenan.
Wato suna yin fako kenan, za su iya zauna guda suna fakon mugun aiki da za su aikata.
To ina fatan Eh, kamar ma mu abin da muke tunani, kamar a dubarbarun da suke zuwa tare da su shine ma Nasiru. Misali, idan wuri ya kai tsawon kilomita 10, sannan da ƙyar ka ji mutanen nan sun fito ƙasa da mashin 10, kuma duk mashin za a samu mutum uku ne ke kai, duk mashin mutum uku, overload kenan. Haka suke tafiya. Yawwa, to kaga idan mashin 10 suka fito, kaga uku uku so 10, akalla kaga mutum 30 kenan. So za su yi group uku, wasu za su tare haka, wasu za su tare nan, wasu za su tare nan. Ya zama ko da zaka shigo wannan kalmar taka da ke jin kana yan faɗa, za su muku ƙofar rago kake cewa ko menene?
Ƙofar rago.
Yawwa, za su yi muku ƙofar rago, sai ya zama kai kaga biyar nan ko kana tunanin ai su kaɗai ne. Gudun da zaka yi ko da zaka yi sun sa ku tsakiya, kuma kowane da babban makami, babu inda zaka je, za su kama ka ne. Wallahi idan kaga jiya jiya aka dawo da wasu kannan mu, in kaga yaron nan, wallahi da kasan skeleton haka yaron yake, naman jikin shi ya ƙare ya tafi. Wallahi yaron yanzu ma haka yaron yana kwanci. To kaga irin wannan da kaga an yi manaka, aka yi wannan, aka yi wannan, yanzu ne zaka razana. Ai maganin dan ta'adda, maganin wani mai tada zaune tsaye, maganin wani shaidani na gari, maganin wani ɗan abun nan, wallahi sai hukuma. Babu yadda za a yi sibila ya iya maganin wannan matsalan. Wallahi mu ba za mu iya ba, amma dai za mu yi ita iya ƙoƙarin mu da addu'a da kuma magiya wurin waɗanda suke da ruwa da tsaki. Ai gwamnati in ba Allah ba, babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati.
Yawwa.
Kuma mu mun ɗauka, na'am.
Ya ɗazu ko wanda yake ce mana akwai wasu wanda suka yi hijira zuwa Wari a jihar Rivers ko?
Eh, ƙwarai kuwa, Malam Yahuza kenan.
Eh, Yahuza ya mana bayani, shin me yasa da suka tafi Warin, garin matatar man fetur kenan, me suke a can?
To dole ne su je su ɗan yi kwadago 'yan ƙauyukan da kenan ba za su zure haccan ba, inda dai baki inda suke noma rogo ɗin nan. To kaga nan ne in aka ɗan yi kwadagon aka ɗan samu kuɗi, to sai a turo ma iyalai rogon nan ga manyan motoci da zai zo gidaje, a ɗan samu a samu abin samu bakin salati. Saboda in ba sun yi haka nan ba, kaga ma gidan ya gagara.
Ma'ana ba wai kudancin Najeriya suka tafi ba, wani waje ne daban ko me?
Eh, kudancin Najeriya, sun je kudancin Najeriya ne. Ware.
Oh, Ore kake faɗa?
Eh, suna yankin Ore.
Ok, Ore ai.
Kaga tana gabas da Ibadan kenan.
Eh, kudu maso yamma ne, inda ake zuwa ake siyo goro, ake siyo goro nan kenan.
Yawwa, to in suka yi aikin kuɗi suka samu, to shine za a sai garin kwaki sai a turo da shi, a samu mutum ɗaya sai a yi kuɗin mota da kuɗin garin nan da zai kawo, sai ya kawo, kuma sai a ɗan ba ma iyalai ana jiƙawa ana ci domin a samu a rayu.
To, yanzu shi kenan, bari mu je babi na ƙarshe gaba ɗaya, wato za mu bi ɗaya bayan ɗaya kowa ya faɗi maganarsa ta ƙarshe yadda muka yi wannan zantawar hanyar mafita. Kowa zai duba me yake ganin zai samar da mafita a dawo yankin ya zauna lafiya, tattalin arzikin yankin ya dawo, mutane su riƙa barci da ido biyu a rufe. Bari mu fara daga Isa El Usman. Yi mana bayananka na ƙarshe a wannan zauren.
Assalamu alaikum. Malam Nasir, magana ta ƙarshe wadda zan yi ita ce wadda nake tunanin idan aka yi ta za a samu mafita, shine a zo da jiragen sama da motocin ƙasa na sojoji a shiga dajin nan na Baruba da Sabon Birni da Makini a rarraji ɗan bindigan nan, to insha Allah za mu samu sauƙi kuma kasuwanci zai dawo, arzikin mu zai dawo.
Ku dakata a nan matasa. Makon gobe Allah ya kai mu ma ɗora daga inda muka tsaya. A madadin matasan na garin Dan Umaru a ƙaramar hukumar Danko Wasagu da ke jihar Kebbi da kuma Muryar Amurka. Ni Nasiru Adamu El-Hikaya da na shirya kuma da gabatar da shirin ke cewa sai mun gamu a wani makon. Wassalamu alaikum.
A gaida Nasiru Adamu El-Hikaya, yanzu kuma lokaci ne da Babangida Jibrin zai kawo mana sharhin jaridun Najeriya.
Za mu fara sharhin jaridun ne jaridar Premium Times da ake bugawa ta yanar gizo. Ɗaya daga cikin manyan labaran na cewa wasu hafsan sojoji da aka kora shekaru 7 da suka gabata a rundunar sojan Najeriya sun aiki da kokensu ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Abdul Fattah Muhammad na ɗaya daga cikin manyan hafsoshin da aka kora su guda 38 a shekara ta 2016, inda kuma kotu ta umarni tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya mai da su a kan mukamansu, amma Kuma ya yi fatali da umarnin kotun. Yanzu dai Abdul Fattah Muhammad da sauran hafsoshin sojin 37 suna neman shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da mutunta umarnin kotun. Ta kuma jaridar The Punch, ɗaya daga cikin manyan labaranta na cewa yanzu haka wata babbar kotu da ke ƙasar Amurka ta dakatar da umarnin da wata karamar kotu ta baiwa Jami'ar Chicago da ta miƙa takardun makarantar Shugaba Bola Ahmed Tinubu ga tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, wanda ke kalubalantar zaɓe a gaban kotu a Najeriya. Wannan umarni dai ya biyo bayan ɗaukaka ƙara da shugaban ƙasa da kuma lauyansa suka shigar a wata kotu na ƙasar Amurka, abinda ke nuna cewa yanzu za a dakatar da umarnin da wani majistare mai suna Jeffrey Gilbert ya bayar da ke umartar Jami'ar Chicago ta mika takardun Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sai kuma jaridar Daily Post, ɗaya daga cikin manyan labaran tana cewa bisa ga duka alamu dai akwai wata munamuna da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke neman ɓoyewa game da takardunsa na Jami'ar Chicago, bayan da shugaban ƙasan ya ɗaukaka ƙara game da umarnin da wata kotu tun farko ta bayar na cewa ya mika takardun nasa ga Atiku Abubakar. Tsohon mataimakin shugaban na Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana cewa akwai ƙanshin gaskiya dangane da zargin da yake cewa takardun shugaban ƙasan na halartar wannan jami'a akwai ayar tambaya a kai. Sai kuma jaridar ThisDay, ɗaya daga cikin manyan labaran tana cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara albashi da kashi 35 da kuma kashi 23 na malaman jami'o'in Najeriya. Wannan ƙari da gwamnatin tarayyar ta ya shafi malaman makarantun jami'o'i da na kwalejojin kimiyya da fasaha da na kwalejojin ilimi. Haka kuma gwamnati ta bayyana cewa za ta biya malaman ariya tun daga watan Janairu na wannan shekara da muke ciki. A farkon shekarar nan ne dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta tsohon shugaba Muhammadu Buhari ta yi ƙarin albashi da kashi 40 cikin 100 ga ma'aikatan gwamnati, amma kuma ta ƙi yin haka ga likitoci da kuma malaman jami'o'i da sauran makarantu na ƙasan. Sai kuma jaridar da Vanguard, ɗaya daga cikin manyan labaran tana cewa yanzu haka dai jami'an tsaro sun ceto wasu ɗalibai na jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin Gusau a jihar Zamfara, wanda 'yan bindiga suka sace, wanda aka ceton da sun kai ɗalibai guda takwas kawo yanzu. Tun da farko dai ɗalibai guda shida ne aka bayyana cewa an ceto su tun a ranar da aka sace su. Ƙarshen sharhin jaridun kenan, a huta lafiya.
A gaida Babangida, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To a taƙaice, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron jiya Lahadi ya ce Faransa na gab da janye jakadanta daga Jamhuriyar Nijar, sannan a cikin watanni na biyu kuma za ta janye sojojinta, biyu bayan juyin mulkin da aka yi a wannan ƙasa ta yammacin Afirka, wanda ya kai ga hambare shugaban ƙasar mai ra'ayin Faransa. Wannan sanarwar ta Macron na nuna alamar Faransa ta kawo ƙarshen turjiya da ta shafe watanni 2 tana yi bayan juyin mulkin, wanda bai sa Faransa ta janye jakadanta da ke Yamai ba, duk da umarnin sojojin da suka yi juyin mulkin cewa ya tafi. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce sojojin Somaliya sun samu babban ci gaba a yakinsu da 'yan ƙungiyar Al-Shabab. To sai dai kuma ya yi gargaɗin cewa ƙungiyar ta'addancin tana iya fantsama cikin yankunan da ba sa ƙarƙashin ikon gwamnati. Da yake magana da manema labarai a Jibuti, Austin ya ce ci gaban da dakarun na Somaliya suka samu bara kawai ya ɗara wanda suka samu cikin shekaru 5 da suka gabata. Gwamnan yankin kudancin Ukraine Alexandra Prokudin ya ba da rahoton mutuwar mutum biyu, sannan kuma wasu da dama sun jikkata a wasu hare-haren jiragen sama da Rasha ta kai a Kherson da ke kudancin ƙasar a jiya Lahadi. Ya ce dakarun Rasha sun farma mazauna birnin Barislav, inda suka kashe wata mata tare da jikkata wasu mutane uku, cikinsu har da wani jami'in 'yan sanda. Wani harin sama na daban a garin Lviv kuma ya kashe wani dattijo mai shekaru 67 a duniya, a cewar Prigozhin.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru, ƙarfe 3 agogon Ghana, ku ji wasu abokan aikinmu da wani sabon shiri, ciki har da Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin, musamman Aisha Mu'azu da ta karanto labarai, sai kuma Salaman Abu da daidaita mana sauti da ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama.